Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa hukumar Hisba ta ce za ta sauya salon kamun ludayinta na Operation Kauda Baɗala, inda yanzu za ta koma yin wa'azi ga masu laifi a wani salo mai kama da idan Laila ta ƙiya sai a koma basha. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da lakaɗa wa kishiyar babarsa duka tare da ‘yarta, wai saboda kawai wani saɓani ya gifta. Wasu manoma a Challawa sun koka bisa yadda rana tsaka suke zargin hukumar ƙasa ta aune musu gonakinsu, inda suka ce za su tashi a matsayin taltal batete. Za ku ji yadda ake zargin wani miji da ƙona matarsa. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa dai kan ce idan hagu ta ƙiya sai a koma dama. Wannan dai wani take ne da ke zuwa a daidai lokacin da hukumar Hisba take umarni da aiki mai kyau da kuma hani da munkari. Hukumar dai ta yi wani tsinkaye bayan dogon nazari, inda ta ce batun bin matasa a guje, ana kama su ana sakawa a mota, a wasu lokutan ma har ana jin raunuka da ma sauran abubuwa da Operation Kauda Baɗala ke haifarwa. Hukumar ta ce ta sauya salo, inda a yanzu babban kwamandan Hisban Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce za su koma yi wa waɗanda suka kama wa'azi, amma batun sanya su a rediyo ko kafafen sada zumunta, hukumar ta ce ta sanya waƙafi, amma fa za ta ci gaba da yin kame da ma sauran wasu dabarun da'awa na hikima. Ga dai Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ƙarin bayani.
Ba ma son wani abin ya dinga shiga kafafen yaɗa labarai ba a gama tantancewa ba. Wani sai ka ga an bayyanar da shi a mai laifi kaza. Idan kuma an zo an tantance sai ka ga wucewa ya zo yi ko kuma wani abu ya kai shi gurin baya ciki, kuma an riga an ga fuskarsa ko an ji muryarsa ko an gan shi. To shi yasa yanzu ba ma kiran 'yan jarida in mun yi operation sai mun gama tantance waɗanda muka tabbatar masu laifi an ware su, mun tantance marasa laifi. Su ma masu laifin so muke su tuba ai su daina. Saboda haka wannan gwanjan da ake yi da bayyana fuskokin mutane da faɗan abubuwa a rediyo, muna ga wannan baya kawo gyara. Su kansu aka rufa mutum asiri aka ce to kaga yanzu an kama ka ba wanda ya sani. Saboda haka ka ji tsoron Allah kar ka sake, kai mana alƙawari ba za ka sake ba. Sai muka ga mutane sun fi girmama wannan. Yanzu akwai waɗanda ma har gidaje suke da shi waɗanda ake yin baɗala, amma da na kirawo su ni da su ne musu nasiha, akwai wanda ya ce min wallahi tallahi malam daga yau an daina. Ashe kaga nasiha da ba da shawara da jan hankali ya fi yi wa mutane tasiri fiye da a zo ana holan su ana bayyana su a gaban jama'a. To shi yasa mu ne muka canza dabaran Operation Kauda Baɗala ɗin, ba wai denawa aka yi ba, salo aka sanja aka rama kalla.
To dangane da batun gangamin wayar da kan jama'a da babban kwamandan ya fara na yaƙi da talauci da taimakon juna, kwamandan ya ce yaƙin ya yi nasara, domin a yanzu haka attajiran Kano sun fara yin hoɓɓasa domin kawo ƙarshen yunwa da fatara a tsakanin al'umma.
Alhamdulillahi, 'yan kasuwa ma mun yi wannan maganar da su, kuma mun ga alama ana ta samun sauƙi cewa mutane an ce musu Allah ya ce, an ce musu Annabi ya ce, an ce in suka yi za su samu lada, in suka yi kaza za su samu alhaki. To wannan yana yi wa mutanen Kano tasiri saboda yadda ake girmama musulunci, ake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka faɗi sako da gare shi zaka ga abin yana tasiri. Muna fata wannan abin ya yi tasiri kuma za mu ci gaba da ganin tasirin hakan.
To wannan kenan, Allah kuma ya sa mu dace, amin. A nan kuma a yau ne lauyoyin gwamnati suka kammala kawo shaidunsu dangane da shari'ar nan da ake yi da wani mutum da ake zargi da kisan wasu mutane a garin Gadan ta Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa, yayin da suke gudanar da sallar asuba. A zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya, lauyan gwamnati Barista Salisu Tahir ya gabatar da shaidarsa na ƙarshe, wato ASP Abdullahi Saje, kuma an yi masa tambayoyi. Ita ma kuma lauyar da take kare shi Barista Asiya Imam ta yi masa tambayoyi. Daga ƙarshe ne kotun ta ɗaga shari'ar zuwa ranar 19 ga wannan wata da muke ciki domin ci gaba da zama.
Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan gwamnati Barista Salisu Tahir.
Daman an ɗauka ne yau don mu kawo shaidanmu na ƙarshe wanda 'yan sanda da suka bincike, kuma alhamdulillah mun kawo shi ASP Abdullahi Sajo, mun gabatar da shi kuma duk ya yi bayanai. Mun kuma gabatar da bayanan shi wanda ake tuhuma. Kotu ta ɗaga domin ta yi nazarin abubuwan da muka gabatar da shaidunmu da bayanan nan da aka gabatar. Daga nan shi kuma wanda ake tuhuma sai fara bayanan kariyar kansa idan yana da ita.
Ita ma lauyar da take kare Shafi'u Abubakar ta yi masa ƙarin bayani.
A shirye muke don fara kare kanmu, amma kasancewar wannan kotu ba high court ba ce, da high court ce yanzu direct defense za mu shiga. To amma tun da upper shari'a court ce, sai an zo an yi nazarin shaidun. To kuma a zama na gaba sai kotu ta yi bayanin matsayarta, sannan ta yi bayanin laifukan da take cazar shi da shi. To daga wannan kuma mu kuma sai mu shiga defense.
To wannan kenan. A jiya Litinin ne aka yi bikin ranar gwagware ta duniya, har ma wasu gwagwaren ke cewa zaman gwaurancin yana da matuƙar alfanu tunda dai ba sa cefane, musamman ma a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Wato dai akwai riba mai girma a tattare da zaman da babu aure, amma fa in ji gwagwaren. Har ma matasa da dama suka dinga tofa albarkacin bakunansu.
Mu gwagware waɗanda muka zauna ba mai aure ba muna fuskantar ƙalubale na rayuwa iri daban-daban, musamman a lokaci irin wannan. Zaka ga cewa ɗan ruwan da za ka yi wanka ma kai za ka yi ta kama kaman yadda za a yi ka ɗora ka yi. Saɓanin idan kana da aurenka, wani lokacin ma kafin ka tashi daga bacci an tashi an ɗora maka ruwan wanka. Gaskiya rayuwar gwauranta ba ta da daɗi.
Gaskiya dai ni am happy da wannan abubuwa na, alhamdulillah. Amma yanzu da ina da aure, gaskiya bana jin samu na ba zai riƙe min matar da zan aura ba gaskiya. Wannan masifar da ake ciki ta rayuwar nan yanzu, abubuwa sun yi sama, komai yayi tsada gaskiya. To kaga al'amuran abun ba zai yiwu a ce mutum ya aure ba gaskiya a wannan halin.
Duk wanda dai ya kasance ba shi da aure, gaskiya yana cikin takura da matsi in dai ya kai munzalin da zai yi, saboda dole akwai abubuwan da za ka rasa a rayuwarka waƴanda dole sai kana da aure za ka yi making waɗannan abubuwan.
To yayin da matasan ke baje hajar su, shi kuwa Muhammad Tahar Baba Impossible ya yi ƙarin bayani kan wane ne magwauran.
Ma'anar gwauro a Hausa shine mutumin da ya taɓa yin aure kuma suka rabu da matar. Sawa'an mutuwa ta yi ko sakin ta yi, shi ake cewa gwauro. Idan ko bai taɓa yin aure ba, wato yana saurayi kenan. To in ya wuce manzalin saurayi ya kamata ya yi aure. A ƙasar Hausa ana yin aure 17, 18, 19, 20 ake wa yaron Hausa aure. To idan mutum ya zarce wannan lokaci ya kai 25, 30, to ya zama tuzuru. Idan kuma ya kai shekara 40, to ai ya zama garnaƙaƙi. Wato garnaƙaƙi shine wato ya ma wuce zancen a ce ya aure ko ba zai aure ba. Wannan shi ake cewa garnaƙaƙi, ma'ana tuzurun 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 tuzuru, ya zama garnaƙaƙi kenan. Ita kuma mace, wato komai girmanta in dai bata taɓa yin aure ba budurwa ce, komai tsawon yadda ta kai. Idan an sake ta sunanta bazawara. Ba a namiji bazawari, namiji gwauro ake yi, amma mace bazawara ake yi.
Da fatan gwagwaren za ku daure ku shiga daga ciki domin kuwa Ramadan yana tafe. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa shirin zai leƙa wata kotun shari'ar Musulunci da ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da lakaɗa wa kishiyar babarsa duka tare da ‘yarta, wai saboda kawai wani saɓani ya gifta a tsakani. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Bayan faruwar lamarin, 'yan sanda suka gurfanar da Usman Aminu da ke Kurna a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi ɗan Baba Dukurawa bisa ƙunshin tuhume-tuhume na gwada ƙarfi da kuma samar da rauni. Jami'in kotun Usman Shu'aibu Idris Dala ya karanto masa kunshin tuhume-tuhumen kuma nan take ya amsa laifinsa. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga wannan watan domin yi masa hukunci. An dai same shi da lakaɗawa kishiyar babarsa wato Rabi'atu Alasan duka yayin da yake dukan ‘yarta wato ƙanwarsa, ita kuma ta zo domin ƙwatarta, shi kuma haɗa har ita, kuma lamarin ya faru akan wata sa'insa da ke tsakaninsa da yarinyar.
Ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Yanzu kuma sai ƙorafin wasu ƙananan manoma da ke noma karas da kabeji da gurji da albasa a garin Challawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda suka nuna takaicinsu kan yadda hukumar ƙasa ta zo ta aune musu gonaki. Don haka suke kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba makomarsu, domin sun ce inda suke noman an aune musu shi, yanzu kuma an zo ana aune musu wajen da ya yi ragowa inda suke son su yi noman rani. Ga dai waɗannan mutane.
Gurarenmu da rana a tsaka aka zo aka ce mu fito za a auna gonakanmu. Muka ce wannan irin awo ne ba sanarwa ba komai. Aka ce mu fito za a auna gonakanmu, muka ce to ba ma jayayya ba kuma ma ja da gwamnati. Mun san gwamnati ikon Allah ce, saboda haka mu dai ba mu goyi bayan awon nan ba. Sun zo sun auna gurarenmu ba tare da san ranmu ba, ba su ba mu diya ba, ba su yi komai ba. Yanzu kuma zuwa suka aune mana gun da muke noman rani muke cin abinci a gun.
Rago da muke takama da shi tun da an kwashe wancan ba compensation. To mu an dawo na biyu kuma bai kilomita 1 ba, shi ma an kwashe mana damunan nan cikin damuna. To muke roƙon Allah da Annabi da gwamna ko mai girma mai adalci taimaka mana. Ai mana diya idan za mu diyan ba makawa, in kuma da makawa a share mana abu, share mana hawayen mu, a taimaka mana fi sabilillahi.
To kan wannan batu ne wakilin ya ziyarci hukumar ƙasa ta jihar Kano don jin matsayin manoman na Challawa, inda wata majiya a hukumar ta ce za ta bincika batun. To mu ma a nan za mu jingine, amma kuma za mu ci gaba da bibiya. Daga jihar Ogun kuwa, wani mutum ne ya shiga hannun 'yan sanda bayan da aka zarge shi da kunna ashana da kuma kwararawa matarsa fetur ya kuma ƙyasta mata ashana. Ga dai wakiliyar mu Aisha Adamu Sadiq da ƙarin bayani.
Lamarin da ya faru ne a daren ranar Juma'ar da ta gabata bayan wani saɓani da ya ɓarke a tsakanin ma'auratan. Ana zargin Johnson mai shekaru 55 da zubawa matarsa mai suna Kikelomo fetur sannan ya cinna mata wuta. Kakakin 'yan sandan jihar, Omolola Odutola, ta tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin. Odutola ta ce har yanzu ana kan bincike, ba a san musabbabin abin da ya jawo saɓanin ba, amma an garzaya da matar zuwa asibiti. Mr. Johnson na hannun hukumar 'yan sanda suna bincike kan lamarin, tare da tuhumarsa kan yunƙurin aikata kisa.
To a gaida Aisha, kuma Allah ya kiyaye gaba, amin. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah wanda ya nemi a sakaye sunansa da ya gamu da larurar ciwon laka, har ma ya kwashe kusan shekaru 8 yana kwance babu aiki, inda aka yi masa tiyata amma ba a dace ba. Yanzu haka dai wani asibiti a ƙasar Indiya ya rubuto masa kuɗin aiki har dala 8,500, kwatankwacin naira miliyan 15 kuɗin Najeriya, inda za a cire masa wasu ƙarafa a wuyansa da suke damunsa. Kuma iyalai suka ce ba su da halin waɗannan manyan kuɗaɗe. Sai kuma wasu ɗaliban kwalejin Sa'adatu Rimi waɗanda suke neman kuɗin registration, ɗaya naira 10,000, ɗayar kuma naira 15,000. Su ma iyayensu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a ceto waɗannan bayin Allah gaba ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi da Amina Abdu Baka Noma, sai Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina da suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.